Fannin Kur'ani, a fannin conventional, me zan ce, da Arabiya, Larabci kenan, gaskiya alhamdulillah.
Yi tunani in za su sa yaransu makaranta, su tabbatar da cewa makaranta ana karatu. Gaskiya alhamdulillah muna karatu sosai. Muna kira da uwaye da su kawo 'ya'yansu, insha Allahu za su ga canji.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Tsarabar Al'umma da ke zo muku daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Makarantar Alfikira International School da ke shiyar Gidan Ma'ada, tsohuwar Plazar Yusho Fanacha a jihar Sokoto, wadda muka samu zantawa tare da Maryam Ahmad Sokoto, ɗaya daga cikin malaman makarantar ta Alfikira International School da ke jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawar mu da malamar makarantar Alfikira ɗin ta kasance.
To alhamdulillah, alhamdulillah, za mu ci alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ma ya fara gwada mana shekarar lafiya muka ganta. Kuma Allah ya sa mu ƙare lafiya cikinta, sannan albarkacin da ke cikinta Allah ka ba mu. To alhamdulillah, abubuwan da muka samu gaskiya shekarar alhamdulillah suna ɗan da dama. Kamar yanzu da safe za mu fara da Quran. Kowane classes, nursery 1 to JSS. Muna fara Quran, sannan ana Arabiya. Kuma alhamdulillah yaranmu nursery 1, nursery 2 har zuwa classes, alhamdulillah sun fara jin Larabci. Saboda aka yi musu Larabci suna ansa gaskiya. To alhamdulillah, gaskiya mun gode Allah saboda wannan babban ci gaba ne na makaranta, saboda Kur'ani. Duk inda ake in ana karanta Kur'ani, shaiɗan baya nan, sannan ma aljannu ba sa nan. Gaskiya alhamdulillah mun samu wannan ci gaba. Sirrin wannan nasara shine sai dai mu ce Allah ne. Sanda duk abin da kai ka sa Allah gaba, shi zai kama maka. Da ka sa Allah gaba, shi zai kama maka. Kuma mun gode Allah abubuwan da muke da muka samu ƙwararrun malamai a fannin Kur'ani, a fannin conventional, me zan ce, da Arabiya, Larabci kenan, gaskiya alhamdulillah. To tsare-tsare da muka fito da su alhamdulillahi suna ɗan da dama. Yanzu kamar tsare-tsaren da muka fito da shi, na ɗaya akwai, ya zan sa maka shi, kamar karatun Alkur'ani za a dinga yi ne, ya zama kullum za a dinga yi ne. Sannan za a kama yin ana hadisai da sauransu gaskiya. Sannan na biyu, yanzu kamar za a kama koya musu catering, irin kamar su cake su sauransu. Sannan na uku, za a koya musu yadda ake sabulu, za a kuma koya musu yadda ake takalma. Dan duk muna da malaman da ke yin su takalma, kuma za a koya musu ɗinki kuma insha Allahu. Dan muna da malaman da sun ka iya su gaba ɗaya suna nan insha Allahu. Kamar gobe, kamar wata Friday insha Allahu za a fara koya musu takalma in Allah ya sa muna da rai da lafiya. Amma muna roƙon mutane don Allah su ƙara goyon baya. Mu dai mun ce maganar da zan ƙara faɗi, kamar ba mu taɓa manta na faɗi wannan magana. Mu ba mu hito mu goga kafaɗa da wani ba. Ba mu fito mu goga kafaɗa ba. Muna yi don Allah ne. Mun buɗe, ba mu competition mu ce wai muna biyan kuɗin makaranta, ana biyan school fees 300,000, 400,000, 200,000. A'a, gwargwadon hali alhamdulillah, abinda Allah ya sauƙe maka gwargwadon ka, haka nan muka buɗe makarantar mu. Ina ma uwaye magana, kamar uwaye mata, saboda mu ke zama da yara, kamar dai shawara ce. Ya ka ce mutum zai zo makaranta, yaro zai zo makaranta, kamata a ce aka ba shi homework. Dan Allah uwaye da ke zama gida, especially mata, su dinga zama don Allah suna kulawa, suna dinga, saboda shi namiji in ya fita, ya fita ya je aiki, ya dawo ya gaji, bai da lokacin da zai duba ya ce me aka yi ma yaro. Amma ke as uwa, ke kike zaune da yara, ke kika san me aka yi ma yaro, kuma in kika tambaya za ki ga zai baki ansa. Sannan na biyu, don Allah uwaye su daina barin yaran na zuwa latti makaranta. Su daina barin yaran na zuwa makaranta, saboda a lot of learners, kamar Kur'an da ake yi da safe, yaro kaga ya zo ƙarfe 9, to kaga bai samu komai ba. An ƙara Kur'ani, an ƙara in math ma ne ko English ne, sannan yaro ya zo makaranta. Dan Allah uwaye su ƙoƙari su dinga kawo yaran su makaranta. Gaskiya yana da illoli da dama. Illa na farko, kaga yaro na ɗaya bai samu abin da anka ce ya samu da safen nan ba. Saboda an ce da safe, in ji malamanmu ko mu, da safe kai ƙwaƙwalwa ta buɗe take.
Amma yaro ya zo latti, to me yaro zai koya ya zo ƙarfe 9? Babu abin da zai koya. Saboda ko an tambaye shi bai da abin da zai faɗi. Da Allah uwaye mu sa ido. Sannan irin kalle-kallen nan da yaro ke yi, a sa mai cartoon ko me, sai ya ta kallo. Mahiyansu yaran, mahiyan abin da ke sa yaran ga su zo latti cartoon. Yaro a sa mai fim ya ta kallo, yana iya kai 12, ƙarfe 1 yana kallo. To kaga ƙarfe ɗin nan yaro ya kai, sai ka ji kamar ka juya, ko kai babba sai ka ji kamar juya kai ka tashi, baccin bai isan ka. To balle ga yaro. Kuma sai ka ji uwaye sun ce sai an bar shi yayi baccin shi mai isa sannan ya zo makaranta. Gaskiya yana da illa sosai. Dan Allah uwaye su daure su dinga kawo 'ya'yansu makaranta da safe.
Malama Khadija Abubakar, malama da ke koyar da harsunan Larabci da kuma sha'anin addinin Musulunci, wacce ta yi bayani a harshen Larabci da kuma Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. معكم أختكن في الله خديجة أبو بكر موسى، إحدى المعلمات في هذه المدرسة الفكرة الدولية سوكوتو، معلمة وربة في فصل الثاني الابتدائية. في فصل الثاني الابتدائية آخذ مع التلاميذ موادا إسلامية، منها القرآن، الفقه والعربية والتوحيد وسيرة وحروف إن شاء الله. Na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da ku ‘yar uwarku Khadija Abubakar Musa, ɗaya daga cikin malaman makarantar Alfikira Addauliya Sokoto. Ni malama ce kuma mai ɗaukar aji biyu na Islamiyya na firamare, gehen firamare. Na ce cikin aji na na firamare 2 ina ɗaukar ɗalibai na darussa kamar Ƙur'ani, fiƙihu, Arabiyya da tauhidi da sira da kuma huruf insha Allah. Eh, gaskiya yanzu alhamdulillahi za mu ce, saboda yanzu ɗalibanmu gaskiya gwargwado suna gane karatu, saboda mun fito musu da sabbin tsare-tsare na yadda za su yi karatu su fahimci Larabci da ma shi Turanci karan kanshi. Yanzu duk inda za ka kewaya ka je cikin makaranta lokacin karatu, za ka ji ko dai yaro na Turanci ko kuma yana Larabci insha Allahu. Gaskiya alhamdulillah, don an hito musu da tsarin karatu Arabiyya da safe, kuma Arabiyya da rana, boko ga Turanci. Eh, insha Allahu muna da su, kamar irin ko nan firamare ko da secondary, gaskiya akwai yara da dama alhamdulillah. In za ka ji yaran su za ka ce ba ma ƙasar waje sun, ba ma ƙasar Najeriya ne za su sun kai karatu ba, gaskiya alhamdulillah, saboda mun samu cigaba sosai. Yi tunani in za su sa yaran su makaranta su tabbatar da cewa makaranta ana karatu. Gaskiya alhamdulillah muna karatu sosai. Ina kira da uwaye da su kawo 'ya'yansu, insha Allahu za su ga canji. Su karan kansu za su yaba kamar yadda sauran uwaye ke yabawa, suke ta nuna yabawa, suna jin daɗi saboda irin yadda yaran su ke zuwa gida suna Larabci, Turancin ma idan ka tambaya su za su yi, za su karanta. Alhamdulillah, kuma suna iya karantawa, suna iya idan ka tambaye su za su faɗi insha Allahu.
Tsarabar al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV, inda muka tattauna tare da malaman makarantar Alfikira International School da ke shiyar gidan Ma'ada, tsohuwar Plaza Yusuf Fanacha a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Damboa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan Amhar TV ta shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, S da ma sauran kafafen sadarwa.